To, cuta ce ita, cutar annoba ce wacce take banta da abubuwa guda uku. Na farko, tana yaduwa daga ɗan adam zuwa ɗan adam cikin sauƙi. Idan ka duba cututtuka masu yaduwa daga ɗan adam zuwa ɗan adam, mafi sauƙin kamuwa ita ce mura. Da wuya mutum ɗaya ya mura a gida wani ɗan uwansa bai kama ba, ko a masallaci wani bai kama ba. Amma idan muka yi la'akari da yadda take yaduwa, tana da linear progression: wannan ya ba wannan, wannan ya ba wannan, wannan ya ba wannan. Amma ita annobar corona tana da abin nan yanayi na daban. A karo na farko mutum ɗaya zai iya ba mutum uku. Idan aka sake zagayawa, mutum uku za su ba uku uku, tara kenan. Tana tashi daga ɗaya zuwa tara zuwa 27 zuwa 51. Haka za ta rinka ninkawa sau uku uku. Shine explosive, fantsama take yi, ba yaduwa take yi ba. Sannan tana da matsala ta biyu, shine ba kamar su Ebola ba, wacce sai mutum ya fara nuna alamu yake zama infectious, sannan zai iya tasiri akan makocinsa ko wanda ya taba shi. Ita duk sanda kaga mutum ya kamu har ya nuna alama, to ya daɗe yana yaɗa ta cikin rashin sani. Shi bai sani ba, bata nuna ba, balle a gane. Shine matsalarta ta biyu. Ta uku, yanayin yaduwarta. Na farko, za ka ga duk ƙasashe banda China, har ma da China, za a ce da kai mu'ayyani ga farkon yadda ta fara. Kamar Najeriya, Italian ne ya kawo ta daga farko, ko imported kenan. A lokacin ba ta riga ta kan kama a ƙasa ba, amma za ta iya zama local transmission. Shine mataki na biyu: wane ya ba wannan, wannan ya ba mutum uku, wannan ya ba mutum uku. Haka tun ana ƙididdiga. Idan mutum ɗaya ya samu wannan, za a ce to duk waɗannan sun yi makotaka da shi, a je a tattaro su. Wannan mataki yana da sauƙi, shine na biyu. Mataki na uku shine abin tsoro na fantsama, community spread. Duk sanda ta shiga community spread, to shine zaka ga a lokaci guda an samu mutum 1000 sun kamu, mutum dubu kaza sun kamu, kuma za su yi kwana 14 suna yaɗa ta.
Lokaci ɗaya?
Eh, za su yi kwana 14 suna yaɗa ta.
Ina nufin mutum 1000 za su kamu a lokaci ɗaya?
Idan aka yi taro na mutum 1000, duk za su iya kama. To, wannan shi ne ba kowa take kashewa ba. Idan ka duba yadda SARS ta kashe mutum, a cikin mutum 8,000 da suka taba kamuwa a tarihi, mutum 800 ne suka mutu. Kaga 10% kenan suke mutuwa. Idan ka duba su MERS-CoV, Middle East Respiratory abin virus ɗin nan, duk 'yan gida ɗaya ne, duk 'yan gidan corona ne. Corona ba sunan ƙwayar cutar ba ne, sunan dangi ne. So duk 'yan gida ɗaya ne. Su kisan da take yi, zaka ga kusan ko 3% ne, 7%. Amma ita corona wannan sabuwar ba ta saurin kisa, sai saurin yaduwa. The worst da ake samu shine irin su 3.5%, 4%. A Italy ne ma abin ya muni. To shi yasa ake ganin cewa duk da sauƙinta, adadin da take kamawa da take durƙusar da su yana da yawa. Sannan duk wani wanda yake da background ciwo, kamar mai ciwon sukari da mai HIV da mai wanda ya daɗe a kwance bai da lafiya, da wanda yake shan magungunan, da wanda yake da tarin fuka, da mai asma, duk irin wanda suke da borderline ciwo, da 'yan sama da shekara 50 sun fi samun matsala da ita. Ba yana nufin cewa yara ba sa samu ba, da matasa suna samu, kuma ta nemi musu barna. Amma wanda ta fi yi wa preferential barna ita ce waɗannan 'yan shekaru na sama. To shi yasa ake ganin cewa taro yana da haɗari idan aka yi shi taro na mutane da yawa, domin idan mutum ya yi atishawa guda ɗaya.
Yana fitar da ita da yawa a cikin danshin da yake fitowa daga hancinsa ko bakinsa. Kuma ƙwayar cuta ce wacce ta fi ta ciwon hanta hepatitis girma, tana da nauyi, za ta kai ta girma sau 10. Wacce 50 nanometers ce, wannan kuma ta kai 500 to 600, ta da nauyi. Saboda da an yi tarinta ko an feso ta, za ta zuba a ƙasa ko a kan tebur. Ko da mutum mai wannan ciwon ya fita daga wurin, idan ka zo ka taɓa inda ya zauna, za ka iya ɗauka har zuwa awa 3 idan da irin su AC, idan babu komai. Amma da irin su AC da danshi da wuri mai ni'ima, za ta yi har kwanaki. To shi yasa take da haɗari. Sannan duk da ike ana cewa ba ta yaɗuwa ta iska, domin ita na da nauyi, tana yin ƙasa, sannan kuma tana shiga cikin danshin feshin mura ne. Idan mutum ya atishawa yanzu da ƙarfi, wani ya zo ya wuce ta cikin wannan hucin atishawar, cikin awa 3 zai iya shakarta. Su da haka musamman atishawa da tari. Sannan mutane suna so su ga wai sai sun ga mai mura a masallaci sannan za su ji tsoronsa. Yawanci ba ta zuwa farko da mura, takan zo da zazzaɓi ne mai tsanani da kuma tari da pneumonia. Kuma wanda yake ta ike jinta a jikinsa zai ji cewa wato ya shiga wani hali mawuyaci, saboda numfashinsa ma zai ɗaɗɗaure, kamar yana cikin hali na suma ko kuma yana cikin hali na kamar wanda ya faɗa ruwa, yana drowning. To irin wannan nan su ne abin damuwarmu da ita, da saurin yaɗuwarta, da cycle ɗinta, da kuma yadda za ta iya, me za ta iya haifarwa a gaba. Amma a likitance, ta hanyar hikimar dabarar yaƙi da ita, duk abin da zai jinkirta yaɗuwarta yana taimakawa al'umma wajen jan lokaci har ta ci ta cinye, annobar ta wuce. Amma idan al'umma suna yawan haɗuwa, to tana saurin yaɗuwa a junansu, sannan tana tunzura annobar ta hau lokaci guda. Idan ta hau lokaci guda ta tara mutane da yawa, za ta tara mutane a asibiti, za ta tara barazanar mutuwa a lokaci guda, sannan za ta yi overwhelming asibitoci. Ba masu ba, ko haɗarin mota aka yi, ba likitan da zai iya zuwa. Sannan tana yawan kama ma'aikatan asibiti, su ne ma akan gaba. So idan ta dame, idan ta tashi ta yi wannan wurin illa ko kuma ta yi overwhelming ɗinsa, yana haddasa wasu fitintunin daban. To shi sa ake ganin a ja lokacinta ta hanyar hana mutane haɗuwa, domin kada ma ba a ji ba balle a gani, ba a zo ba balle ya zama cewa an abin nan. Shine amfanin wannan social distancing. Wanke hannu kuma da ake yawan yi da yawan rashin gaisawa, nasabarsa shine hannun dama, musamman taɓe-taɓe da kake da shi. A likitance wannan kana sana cewa kana ƙazanta da shi, kana wanke shi, amma a likitance wannan ke ta gaisawa da mutane da shi, da shi kake kama bakin ƙofa ka abin nan. Ko da mutum ya zo mai atishawa, mai wanda ya atishawa ya taba ƙofa, idan ka zo bayansa ka taba ƙofa ka buɗe, za ka iya kamuwa da ciwon. Sannan sa mask, wai mutum ya zo mask da shi a masallaci, baya ba da kariya ga wanda ake tsoron kada ya kamu, domin tana shiga ta fatar ido. Idan mutum ya taba hannu, ya taba mai abin nan, ya zo ya shafa fuskarsa, ko ya taba abin nan, ko ya taba hancinsa, zai iya kamawa. Sannan amma wanda yake mura ko yake atishawa ko yake tari ko bai da lafiya, shi idan ya saka zai kare mutane, saboda idan ya feshi ba zai yi nisa ba. Mun gane bambanci ko? Yawwa. Sannan ana son a yawaita wanke hannu da wannan da ruwa da sabulu. Sannan ana son kuma a rinka shafawa, saboda wannan yana kashe ƙwayar cuta. Tana da mugun rauni, tana da rauni sosai. Fesawa ɗaya da 'yan mintuna zai iya ba da kariya na minti 10 zuwa makamantansu, ba dogon lokaci ba ne. Sannan kuma ya kamata dole a koya mutane yadda za su fesa ɗin. Don mutum ya saka, ba wai shi kenan ba, haka ya yi haka bai yi ba. Sai ka bi ka tsatsefe 'yan yatsu duk inda ta iya shiga, hatta nan, hatta nan wurin ɗaya da na tsatsefe, eh, ƙwarai, Hadda nan wurin irin na inda ƙarƙashin farce da za ta yi shiga tsakani ta abin nan. Irin wannan lokacin ne yake da kyau kowa ya yanke farcensa, saboda in ya fesa yawa kuma ya zama da ya goggoge tsakani. So haka bayan yi wa mutane faɗakarwa, za a kokkoya musu. Sannan muna da wani matsala wadda nake ganin an kusa zuwa wannan marhalar, amma mutane da yawa ba su santa ba. Yayin da mutum ya mutu da wannan ciwon, ya za a yi wankan gawarsa? Ya kamata ku mana bayani a kansa, domin a wurin wankan gawa ma za a iya ɗauka. Su haka dole ne ya zama ci an tanadi ya za a yi wankan gawar da ya dace, sannan kuma ya za a kariya. Amma mu shawarwari akwai yadda za a likitance a shafa wa mutum, a yayyafa wa mutum ruwan chlorine, a zuba chlorine a ruwa mai tsarki, a zuba ruwan chloroquine tunda shi ma mai tsarki ne, duk da ba lallai ya zama mai tsarkakewa ba, amma dai yana da magani. A zuzzuba a abin nan, sai a haɗa mutum a rufe. Kuma ya kamata a wannan lokacin ku ba mu shawara game da zancen likkafani, dan ko likkafani ne ya jike da danshin da yake fitowa daga jikin mutum zai iya ɗauka. Ya za a yi idan an sa likkafanin nan, a zamana cewa kuma in da hali a sa a cikin body bag? Body bag zai yi amfani ƙwarai da gaske, domin yana hana tashin ƙwayar cuta ya taɓa wanda yake aikin wankan gawa.
Menene body bag?
Jaka ce da ake yi ta sa gawa. Muna da irin ta a masallacin mu na Sheikh Nur Khalid. Akwai yawanci a kasuwa baƙaƙe suke sayarwa, amma lokacin Ebola mun yi ƙoƙari an yi farare saboda ya kama da likafani inda za a binne musulmi a ciki. So za ku iya miƙa takarda ga hukumar yaƙi da wannan. A yanzu ya kamata ku yi work plan. Ina ba da shawara, duk da yake ba a tambaye ni ba, ban kuma ji wani umarni a kai ba, ku rubuta wasiƙa zuwa gwamnati a ba ku gudunmawa na tallafi na kayan aiki, musamman body bags a baku farare, bleach da sabulu a baku da yawa da adadi, da hand sanitizer. Duk da yake cewa matakan da za ku yanke hukunci a kai ba lallai su buƙaci abin nan ba akwai, amma dole abubuwan da za su sa jama'a sai sun zo, saboda za a yi mutuwa, za a sami emergency, duk wa'annan. Yanzu haka zuwa nan da ne tun safe nake fama da emergencies wajen gidaje guda uku da na sani, wanda yaransu wasu an ma tafi da su, wasu kuma sun zo an killace su a gida. Akwai hotel ma da ana tunanin ko za a rufe shi yanzu. To duk meetings da muka rinka yi kenan tun safe. Wannan shine a taƙaice. Inda tambaya to. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Na'am.
Tambaya ta, yaya za a yi da handle na ƙofa?
Gaskiya kamata yi yana ɗaya ce abin da za a sa wa ma'aikatan masallatai yanzu na a tabbatar da kowannensu yana sa glove kafin ya aiki. Sannan a ringa ba su ruwan bleach, su tsoma tsumma da ruwan bleach su goge handle ɗin masallatai. Idan akwai wannan tile, a rinka mopping ɗinsa da ruwan bleach, domin idan mutum ya atishawa zai iya barin ta a wurin ta daɗe. Na.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A taƙaice dai yanzu ma iya cewa ta faru a Abuja akwai ta.
Suna da yawa na Abuja, ba ɗaya ba ɗaya ba ne. A yau mun kai 23 ne ko da huɗu lissafin, eh? To lissafin da aka saki kenan, akwai wanda ba a riga an saki ba. Kuma fantsamar ta ake tsoro. Duk wannan ƙididdigar duk wasan yara ne. In ta fara fantsama sai dai a ringa dubu kaza, dubu kaza. Wallahi. Abin da muka gani kenan a China, abin da muka gani a Italy, abin da aka gani a Ingila, abin da aka gani a ƙasashen Turai da yawa. Don yanzu ba inda ya kai Turai yawan wannan ƙwayar cutar.
إذا انتهى الأسئلة، لأن الوقت الذي حددنا لدكتور كمال.
Lokacin Ebola kun ta ba mu shawara.
Eh, bleach yana da tasiri a kanta ƙwarai da gaske.
Kamar wannan shi
Spirit. Spirit ma yana da tasiri a kanta inda ya kai wani percentage na alcohol mai ƙarfi, domin alcohol ɗin cikinsa Ba alcohol na giya ba, alcohol na chemistry, na sinadari. Yana da tasiri a kanta ƙwarai da gaske. Zuwa minti 10 zuwa 15 da abin da yake jiki zai iya kashe ta. Na'am.
Game da killace mutane misali da wasu ƙasa suka yi, akwai wani adadi na kwanaki ne da ake ganin cewa idan aka gama killace mutane za ta zo ta?
Ƙwarai, in dai za a ci nasara a nesanta ɗan adam da ɗan adam, musamman tazara ta kafa 6, 2 meters, to yana rage saurin yaduwar, saboda ko atishawa kai ba za ta kai 2 meters ba. Idan ka taba mutum, idan ka nesanta da mutum, numfashinsa ba za ka shaƙa ba, to yana ba da kariya. Idan aka yi haka na sati 2, duk inda take za ta galabaita ta mutu, to annobar za ta yi ƙasa.
Kenan wannan shi muka gani a Wuhan kenan yanzu.
Abin da ya faru a Wuhan kenan, sun yaƙe ta ta hanyar nesanta al'umma, sannan ta takaita saduwar mutum yana kusa da wani, sannan kuma zamana cewa an kai wannan tsawon lokaci. Na Ebola kwana 21 ne, amma ita wannan kwana 14 ne. In za a iya bin wannan ka'ida, in Allah da cikin ƙanƙanin lokaci za a shawo kanta.
آخر سؤال، لأن ما أريد أن أقوله.
Na'am, Dokta, yaya kamar misali zaman mutane a fili a waje, ba gurin da yake rufaffe ba misali?
Eh, a waje yana da kyau, ya ma fi cikin ɗaki. Kamar yanzu zamanin da muke, gaskiya in akwai corona, mai corona akwai haɗari, duk sai an tattara mu gaba ɗaya. Amin ya Allah.
Ai dakta, na kakin hannu da jama'a a waje.
Eh, yana da haɗari. Jazakumullahu khair.